Ba kasafai yake biyayya ba. Duk mutumin da ya kyan shi yayi yawa, za ka samu yana da raini, za ka same shi yana da wasu munanan ɗabi'u. Shi yasa ko mace ce ka aura, idan har ta yi kyau da yawa, ba kasafai take yin biyayya a gidan aure ba. Ba a taɓa samun mutumin da ya fi kowa kyau, ya fi kowa kunya, kuma ya fi kowa kyawawan ɗabi'u ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kyawun siffarsa, kyawun surarsa, kyawun fuskarsa ya yi daidai da kyawun ɗabi'unsa. Duk lokacin da ka mu'amalance sa, sai ka ji kana ƙara son sa. You fall in love with the Prophet at every time that you come across him. In kuma ka kalle sa daga nesa, za ka ji kana son sa. Idan har kyau yana sa ka so mutum, to wallahi za ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Hassan bin Sabit yake cewa: "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u." An halicce ka baka da makusa, an halicce ka baka da aibi, kai ka ce kai kake sanar da Allah ga yadda kake so Allah ya halicce ka. Ya nabiyur rahama. Sannan kuma yana da kyawun ɗabi'a. Allah da kanshi a cikin Suratul Qalam ya yabi kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Shi Annabi da kansa kuma yana faɗa: "Inni bu'istu makarimal akhlaq." An turo ni domin na cika kyawawan ɗabi'u, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawan murmushi da yawan dariya. An siffanta shi da bassaman da hakan, mutum ne mai yawan murmushi, mai sanya murmushi a zukatan bayi. Musamman Sayyidina Ali yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawan murmushi, musamman ma idan yana ba da labarin rahamar Ubangiji. In yana ba da rahamar Ubangiji, murmushin ƙara fitowa yake, kamar a cikin sananniyar kissan nan ta mutumin da shi ne ƙarshen fitowa daga wutar jahannama, kuma shi ne ƙarshen shiga aljanna. Zai ce da Ubangiji: "Ya Rabbi, dan Allah ka fitar da ni daga wutan nan, in ɗan fito na huta." Sai Allah ya ce da shi: "Za ka fito, amma daga yanzu ba za ka tambayi komai ba." Sai ce ya yarda. Idan Allah ya fito da shi waje, sai ya juya hagu, ya fara yana hango wuta har yanzu, sai ya hango can, ya fara hango wata bishiya, sai ya ce: "Ya Ubangiji na, ka taimake ni ka kai ni ƙasan bishiyar can domin na sha inuwa." Sai Allah ya ce: "Ya muka yi da kai?" Sai ya ce da shi: "Ubangiji Allah, daga yanzu ba zan sake tambaye ka komai ba." Sai Allah ya kai shi bakin ƙasan bishiyar nan, yana nan sai ya fara hango aljanna, sannan kuma yana hango wuta. Sai ya ce: "Ya Ubangiji na, a taimake ni a kai ni ƙofar aljanna, daga yanzu ba zan sake tambaye komai ba." Sai Allah ya kai shi. Ana haka, inda ya huta, sai ya ce: "Ya Ubangiji, ina nan ina aljanna, dan girmanka ka shigar da ni aljannan nan kawai." Sai Allah ya ce da shi a shigar da shi aljanna. Ya shiga aljanna, kowane ɗaki, kowane gida a cikin aljanna ya cika. Sai ya dawo ya ce: "Ya Ubangiji na, babu wani gida da ke cikin aljanna face bayan ka sun cika shi. Ya Ubangiji, ka bani wani gida mana." Sai Allah ya ce da shi: "Tamanna, yi wani buri mana." A nan zai yi burin ina ma Allah ya bashi gida a cikin aljanna kwatankwacin duniyan nan. Sai Allah ya ce da shi: "Fa inna laka allazi tamannaita wa ad'afa ashratad dunya." An baka abin da kai buri, kuma an ninka maka shi sau 10. Cikin gigicewar tashin hankali ya ce: "Ya Ubangiji, a ta'aza'u minni wa anta rabbil alamin? Ya Allah na, kana zolaya ta ne bayan kai ne ubangijin talikai?" Ibn Mas'ud lokacin da yake ba da wannan ruwaya sai ya murmushi. Sai aka tambaye shi: "Me yasa ya kai murmushi?" Sai yake cewa: "Wannan tambayar da kuka mana, ita muka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ba mu wannan labarin." Ana zama muka ce: "Ya Rasulullah, me yasa ya kai murmushi?" Sai yake cewa: "Lokacin da bawan nan ya ce da Ubangiji, atahza'u minni wa anta rabbul alamin, ya Rabbi, kana zolaya ta ne bayan kai ne ubangijin talikai?" Allah da kanshi sai da ya murmusha. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma sai da ya murmushi. Wannan ruwaya tana nan, Ibn Hisham ne ya rawaito ta. Sannan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga makabartar Baqiya, yana shigowa gida sai ya samu Nana Aisha tana cewa: "Wa ra'asa ya Rasulullahi, wa ra'asa ya Rasulullahi, kaina, kaina, kaina." Sai Annabi shi ma a tsaye ya zo da ita ya ce: "Ya Aisha, wa ra'asa, kaina Aisha ciwo, Aisha kaina ciwo." Ya ita kalle shi. Sai Annabi ya samu guri ya zauna. Yana zama sai ya ce da ita: "Law mutu qabli fagassaltuki, da zaki mutu kafin ni, da wannan ciwon kan zai zama ajalinki, da ni ne zan yi miki wanka, ni ne zan miki sutura, ni kuma zan sallace ki." Buɗe bakin Nana Aisha take cewa: "Wato so kake na mutu ka sake aure ko? To ba zan mutum ba." To a nan akwai wani karatu a cikin karatun nan. Malamai suke cewa a nan to ya tabbata kenan miji zai iya wanke matar shi idan ta mutu, haka mata za ta iya wanke mijinta idan ta mutu. Mu dawo gurin Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya mutu, ya rasu ya bar matar shi Asma bint Umais.
Ita ce ta yi mai wanka, ta mai sutura. Shi da kanshi bar wannan wasiyar. Ya zo a cikin Bulugul Maram, Kitabul Janaza. Nana Fatima take cewa anna Fatima alaiha salam awsat an yughsilaha Aliyu. Ta bar wasiya cewa idan ta yi mutu, idan ta rasu, Sayyidina Ali ya mata wanka, kuma Sayyidina Ali da kanshi ya mata wanka. Kun ga kenan miji zai iya wanke matar shi, mata za ta iya wanke mijinta idan ya mutu, wannan babu komai. Kamar Sayyidina Abubakar, matar shi ta.